Iya magana sukan ce sana'a sa'a. To sana'a dai wani abu ne mai matukan mahimmanci a cikin al'umma, wanda duk ya riki sana'a hannu biyu ya wuce wulakanci. Shi yasa sashin Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin da ke zaburar da matasa, 'yan mata, matan aure, zaurawa har da masu naƙasa ta musamman da su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu, muka ziyarci wata baiwa Allah Bafulatana mai sana'an yin kuli-kuli. Malama Asama'u Bafulatana ce wacce ta rungumi sana'an yin kuli-kuli a matsayin sana'a, kuma ta shaida wa shirin Gani da Ido mahimmancin sana'a musamman ga matan aure. Ga ma dai yadda zantawa tamu ta kasance tare da ita.
Yadda aka yi na tsinci kaina sana'a kuli, da na auri kaɗu. Yauwa, na auri wanda ba kuma shi ɗan Fulani ba ne. Da can dai ni ina sai da nono ne, kuma dan da na zuwa gidan da ba ana aikin nonon ba, sai na kama sana'a kuli. Mu dai a yarenmu na Fulani dai ai ba ma kuli dai, sai dai mu sai da nono da fura. To kuma tun da muka zo gidan Hausawa kuma sai muka kama sana'a su. Sai muka kama sana'a Hausawa da muna zaune a gida ne.
To ya aka yi kika koyi sana'an shi na yin kulin?
Tun da aka yi na koye shi, ni dai in je in siyo gyaɗa, aka siyo min gyaɗa a kasuwa, in zo in sheƙe, in gyaggyara, in soya, sai in kai niƙa. In na kai niƙa sai a niƙa mun, aka gama niƙa sai a kwashe kuma sai a sa injin da ake fitar da mai. In aka fitar kuma sai mu ɗauko kuma yanzu in kama mulmulawa.
To tashi ɗaya ne kika koyi yin kulin ko dai wani ne ya koya miki?
Ni gaskiya wani ne dai naga tana yi, muna zaune da ita yau da gobe kuma naga yadda take shi ne ni ma sai na koya nake yi.
Shekara nawa kenan daga lokacin da kika ga tana yi, duk da cewa kun zauna gida ɗaya ne kika ga tana yi kuma kika koya a wurinta, zai kai shekara nawa?
Gaskiya zai samu kamar shekara 10.
Daga lokacin da kika koya? To bayan kin koya yanzu kin iya kina yin naki na kanki, za ki kai shekara nawa daga lokacin da kika koya kika fara yin naki na kanki?
Ai lokacin da na koya din ne shine zai kai shekara kamar 10 ma sha, tunda lokacin da muka zauna da ita gida ɗaya tana yi din gaskiya ya fi ma 10. Ina nan ina kallon ta, ina taya ta in tana yi, wani zubin ta bani ma in mata soyau. Haka nan dai muka na yi tana an tuƙa din haka in zo ina mulmula mata ina taya ta da haka da haka, har ma wata rana ta ce to ke ma ko za ki koyi kulin nan ne ke ma ki riƙa yi tunda ba abin da kike. Na ce to shikenan, muka riƙa yin kulin tare, tana yi ma ni ina yi, sai muna tare.
To bayan kin koyi kulin kina yi, akwai wasu ci gaba da kika samu da shi wannan sana'a na yin kuli-kuli?
Eh, gaskiya an samu ci gaba da an samu ci gaba.
Ya da ya ake, me ake haɗawa har ya zama shi wannan kulin?
To za a sai gyaɗa. In aka sai gyaɗa aka niƙa, sai kuma a sami in za ka sai ka raba biyu, za ka yi mai gishiri, za ka yi mai siga. To mai siga kuma shine in aka raba biyu aka cire mai siga aka cire mai gishirin, to sai ka siyo sigarka da barkonanka da cittarka sai ka zuba a cikin wannan mai gishiri, ai mai siga. Shi kuma wannan ka bashi haka na mai gishiri wanda za a yi gari, za a yi yan ƙanana haka na kamar na shan gari.
Bangaren siyarwa, kuna da yara ne masu siyar muku koko akan zo a sara ne a gida?
Haka nan muke bari dai a gida, abinda muka ci muka masu saye suka zo suka saya, haka nan dai ya ƙare a haka, amma ba ma kai ta ba a zuwa talla.
To wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta game da shi wannan sana'a naku na yin kuli-kuli da saida shi?
Gaskiya muna samun ƙalubale babba, tunda wani zubin ma jalin ma muna yin shi haka din ma tun kana ɗan yi mai ɗan yawa wata ma zai dawo ɗan kaɗan, tunda muna jin gwamnati tana ba da tallafi haka, to mu kuma tallafin baya iso mu, sai ya tsaya da kacan. Tunda gaskiya yanzu kaga ma yanzu kulin ma yanda ya koma gashi nan ɗan ƙanƙani ne, da Allah ya sa dai tallafin yana zuwa yana samun mu, to kulin mu zai ci gaba. Har Allah zai sa ma kamfani ne ma zan iya buɗewa han ɗauki ma masu taimaka mun akan wannan sana'a kuli. To amma matsalar da ba tallafin na gwamnatin baya zuwa ya sadda mu, ko da sun tallafa mana baya iso mu. Yawwa.
To na san wasu idan suka ji an ce ke Bafulatana ne za su ce kin zo da sabon salo, domin duk wasu Fulani an san su da sai da fura da nono, amma ke gashi kin rungumi sana'an yin kuli-kuli, ba ki samun ƙalubale a cikin yan uwanki Fulani da wannan sana'a?
A'a, wallahi ba komai ba samu. Tunda sana'a ce, ai sana'a kowane irin ka riƙe shi, in ka dogara da shi dai Allah zai taimake ka akan shi, za kuma ka sami yanda za ka yi.
Wani kira zaki ma 'yan uwanki matan aure da su koyi da irin waɗannan sana'o'i da kuke yi domin su zamo masu dogaro da kansu kuma su tallafa ma mazajensu da 'ya'yansu?
To a gaskiya inda lokacin da na yanzu muke ciki, halin da muke ciki yanzu, ko duk wacce take gidan mijinta, to dan Allah dan Annabi ta taimaka wa kanta, ta kama sana'a da za ta yi ta fitar da kanta, ta dogara da kanta, ta dogara da 'ya'yanta, har mijinta ma ta taimaka mishi, har wani dan uwa ma ta taimaka mishi. Tunda zama babu sana'a nan gaskiya babban matsala ne. Za a sami rigima ma wajen miji ana zaune, tunda miji wani zubin zaka ga wani yana da shi, wani ba shi da shi. In ko kana da sana'a yi, za ka taimaka wa kanka, ka taimaka wa mijinka, ka taimaka ma 'ya'yanka. To dan Allah dan Annabi kowace mace ta jajirce akan sana'a da take dogara take da shi. Dan Allah ya taimake mu akan shi mu dogara da shi.
To Hausawa dai sun ce ranar da baka da shi mai baka bashi da shi, ranar da kai da barawo shawaran ku ɗaya. Da fatan sauran matan aure na gida za ku yi koyi da Malama Asama wurin neman na kanku domin kuma ku tsaya da kafafunku. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari ya Waye.